A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A ƴan uwa, muna ma masu kallon mu da sauraron mu barka da wannan lokaci, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah mun ƙara zagayowa da wani shiri mai mahimmancin gaske, ko zan ce martani ne zuwa ga wani malamin Izala ko Wahabiyya ko Salafiyya na ƙasar Ghana, wanda ya yi maganganu kan abin da ya shafi abin da ko bai sani ba ko yana buƙatar ya sani, amma dai ya yi gaban kansa. Amma insha Allah muna tare da Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi, wanda zai masa martani akan abin da ya faɗa. Za ku saurara gaba ɗaya kamar yadda aka saba dai. Insha Allah zan ce akramakallahu, tafaddal.
To, ina farawa da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nastamiddu wa nasta'in wa huwa khairu nasirin wa mu'in. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kamar yadda kai bayani kuma kamar yadda jiya na ɗan yi ishara cewa za mu koma zuwa ga batun azumi gadan-gadan, amma kafin mu yi akwai 'yan wasu ƙayoyi da suke damun muminai akan hanya waɗanda akwai buƙatan mu kau da su kafin mu ci gaba da abubuwan da suka shafi wannan. To, ɗaya ne dai daga cikin malamai na Izala ko kace Salafiya a ƙasar Ghana, wadda yana daga cikin manya-manyan malamansu, in bai zamo na ɗaya ba to aƙalla zai zamo na biyu ko na uku. Ya fito ya yi maganganu wadda maganganun suna yaye haƙiƙanin yadda yake da yadda ya fahimci addini da kuma yadda wato ya gina addininsa a kai. To, ya yi maganganu wadda abin kunya ne a ce malami ne. To amma kamar yadda muka saba, za mu danna shi ya faɗa me ya ce, sannan mu kuma mu biyo da ainihin raddi ko martani akan abin da ya faɗa. Ina ganin ba tare da mun ja lokaci ba, tunda wannan karan ba mu soma da wuri ba sakamakon 'yan matsaloli da kuma yanke cewa sai wurin 9 ko da rabi ma ya kamata mu yi ɗin, saboda lokacin mutane ya zamo cewa an amfana gaba ɗaya. To saboda haka ɗin nake ganin tunda ba mu soma da wuri ba, sai mu je zuwa ga ainihin abin da ake kira da muhalli shahid, sai ka danna mana jawabinsa na farko sai mu mai da martani insha Allah.
Dan Shi'a zindiki ya zo ya gaya muna daga ina Qur'ani ya faɗi a yi ma Husaini makoki, daga ina manzon Allah ya ce kowane shekara ya kai a sa baki baki ana yi ma Husaini makoki. She muka tambaya, ina tambayan ku dukkan kun da kuke nan da wandan zindikin da kuma ya isa ya zo ya fito ga kujera, kwaje mai kujera, ya zo ya ansa question da damu tambaye shi. Yana da question kuma shi kuma ya kawo. Ba haife shi ba, na ransa da Allah ba fariya ba, ba haife mai shi ba, sai dai ya saura cikin masallacin shi ko cikin cecin shi kawai ya dunga sumbatu da kuwa da maganganu. Amma gabanmu a ba gaskiya ba ne, bai taba faruwa.
To wannan kamar challenge yayi, ina so in amsa masa wannan challenge ɗin. Yana da dama ko a wannan shafi mai suna Shi'anci Zalla, ko a shafi wadda ba tamu ba, kamar shafin Rasulun Aminin na Sarki Zaki, wadda shi ɗin ba ɗan Shi'a ba ne, ba kuma ɗan Salafiya ba ne, ɗan ɗarika ne. So idan ba zai iya zuwa wannan shafin ba, to mu haɗu da shi a shafin Sarki Zaki na Rasulun Aminin. Wannan abin da yake ce babu wadda ya isa ya amsa masa, mun amsa masa. Da ya ce kule, mu ba cas muke cewa ba, muna cewa cas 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 cas, wato mun ce masa cas so uku, ko da shi ya ce mana kule ne so ɗaya. Wannan dangane da abin da ya faɗa cewa a zo a zauna ko a zo gabansa a faɗa ba za a iya ba har ya rantsuwa ɗin nan. To wannan amsar da za mu bayar shine muna jiransa duk lokacin da ya shirya Ya zo mu haɗu a wurin, ko kuma ya zo nan mu tattauna. Duk abin da yake ganin cewa yana da matsala da shi akan Shi'a, ya bijiro da shi. Mu ma mu bijiro masa kuma mu bashi amsa, mu bijiro masa da abin da muke ganin matsala ce a tattare da tafiyar su ta salafiya. Mu je zuwa kilif na gaba, Malam Aliyu.
Na'am.
Ina tambayar, in akwai wani dan zindiki dan Shi'a ya isa ya fito ya zo ya bada ansa. Alhassan da Husaini su kadai ne yaran Sayyidina Aliyu. Nana Fatima ba ta da 'ya'yan mata ne? Ta haifi 'ya'yan mata, aka sa musu sunan sisters ta. Yara fudu gare ta, Alhassan da Husaini, sannan tana da Zainabu, sannan tana da Ummu Kulsum ko Rukayya. Me yasa ba kira su?
To, wannan yana tambayar mu ne cewa kamar me yasa a 'ya'yan Sayyida Fatima ma ba ma wai ambatansu, haka ya ce, sai kawai Imam Hassan da Husaini. Abin da muke so mu ce, a matakin farko su ji tsoron Allah. Ba wani wadda idan abun ambatansa ya tashi ba a ambatansa. Mu a wurinmu Sayyida Zainab ita ce batsalatu Karbala, ita ce gwarzuwar Karbala. Abin da ta yi a Karbala zuwa fadan Yazidu, to da dama daga cikin matan duniya ma ba za su iya yi ba. Ita ce ta tsaya a gaban Yazidu ɗan Mu'awiya ta ce masa: "Fakid kaidak was'a sa'yak fa innaka wallahi lan tamhu zikrana wala tamutu wahaina." Ta tsaya a gabansa ta ce, ka yi duk kaidin da za ka iya, duk sa'ayin da za ka yi ka yi, har abada ba za ka iya goge ambatonmu ko ka hana wahayinmu ba. Saboda haka yaya me kake cewa ne cewa ba a ambatansu? Wa ya gaya ma? Hatta Muhsin muna ambatansa, wanda shi ɓarinsa aka yi, ballantana sauran. Sai dai in za ka yi adalci ta yiwu ka ce ne amma kun fi ambaton Hassan da Husaini, sai mu ce eh, haka ne. Kamar yadda kuka fi ambaton Abubakar da Umar a cikin sahabbai sama da sauran waɗanda ba su ba. Wannan bai nuna cewa sauran kuna musu bita da kulli. In kuna musu bita da kulli yasa ba ku ambaton su, to shikenan zaka iya zargin mu. In kuma a'a, ba bita da kulli kuke ma sauran sahabban ba, kawai abin ambaton su ne bai zo ba, kimar su ne da darajar su bai kai na waɗanda ake ambata ba, su Abubakar da Umar, to sai mu ce maka to ai mu ɗin ma haka ne. Mu je zuwa kilif na gaba, Malam Aliyu.
Ka tambayi dan Shi'a tsakani da Allah, tambayi dan Shi'a tsakani da Allah, tambaye shi tsakani da Allah. Shin a yi makokin Husaini kowane shekara, wai ana nuna damuwa da bakin ciki, wai saboda Husaini ya mutu? Shi na tambayi wani dan Shi'a daga Mamobi gaban Malam Khidir, na ce dan tambaye ka tsakani da Allah, wa Allah ya aiko ma duniya? Wa Allah ya aiko ma al'umman duniya duka baki ɗaya? Wa manzon Allah. Shi na ce mun san Husaini wani wuri. Alfarman wa Husaini ya ci? Alfarman uban shi. Wai Husaini ya fi Sayyidina Aliyu daraja ne? Har duniya ya tashi Husaini bai kai Sayyidina Aliyu daraja ba wurin Allah da wurin manzon Allah da wurin muminai. Sayyidina Aliyu uban shi bai kai shi daraja ba, balante ne a ce kakan shi Annabi Muhammadu. Me yasa ba ku makokin Aliyu? Me yasa ba kuka makokin Aliyu? Bai taba faruwa ba ko? Me yasa ba kuka makokin Aliyu?
To kaga Hausawa sun ce rashin sani ƙuƙumi. Ka fito ka ce me yasa ba ma makokin Imam Aliyu ɗin abun ban mamaki ne, da kuma ma ta wani wuri mu ce ban tausayi. Domin duniya ta shaidi dukkan imami daga cikin a'imma muna yin zaman makokinsa. Wannan shine sanannen abu, tabbataccen abu. Kowanne mukan yi masa zaman makoki.
Da cewa ma yayi me yasa zaman makokin Imam Husaini ya fi zaman makokin Imam Aliyu da su Imam Hassan da Sayyida da sauransu, da cewa yayi da wannan tambayar ya mana, to muna da amsar da za mu bashi. Don haka ɗin ne da gaske yadda muka fi ɗaukan zaman makokin Imam Husaini ya fi yadda muke ɗaukan zaman makokin sauran a'imma. To da tambayar mu yayi me yasa nasan yafi na sauran a wurinku, sai mu masa bayani. Amma duk da haka dai bari mu gaya wa al'umma. Manzon Allah alaihi alafu tahiyyatu wassalam ya yi gaya ma Imam Ali alaihi salam za a kashe ka. Ya ce ashkal awwalina wal akhirina, shi zai jiƙa wannan gemun naka da jini. Mafi shaƙiyancin mutanen farko da na ƙarshe shi zai jiƙa gemun ka da jini. Ya ba shi labari. Amma yadda ka ji ɗin nan haka ya ba shi labari. Sannan disan manzan Allah ɗin ya ba da labarin kisan da za a yi ma Imam Husaini alaihi salam. Amma akwai buƙatar mutum ya je ya karanta, ya ga wani irin yanayi manzan Allah ya shiga lokacin da yake ba da labarin kisan gillan da za a yi ma Imam Husaini, kuma wani yanayi ya shiga lokacin da yake ba da labarin kisan gillan da za a yi ga Imam Ali alaihi salam. Saboda duk ya ba da labarin za a kashe su. Amma wani irin hali ya shiga, za ka ji an ce maka manzan Allah ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Ta kai ga in ka je ka duba cikin Albidaya wan Nihaya, ya faɗi cewa na je na shiga wurin manzan Allah na samu yana kuka. Sai na ce ya manzan Allah, me yasa kake kuka? Sai ce ɗazu mala'ika ya zo yake sanar da ni al'umma na su za su kashe wannan jikan naka. Manzan Allah shi ya fara kuka lokacin da yake mai bayanin irin kisan gillan da za a yi ma Imam Husaini. Kuma in ka koma ka karanta za ka ga lokacin da ke ba da labarin irin kisan gillan da za a yi ga Imam Ali bai irin wannan kukan ba. Malam Sheikh Fafuna Idris, ko za ka iya bincika ka ji me yasa manzan Allah lokacin da yake ba da labarin kisan gillan da za a yi ga Imam Husaini ya yi kuka, lokacin da zai ba da labarin kisan gillan da aka yi ga Imam Ali bai yi kuka ba? Ko za ka iya sanin haka? In baka sani ba, ko za ka iya tunani ka gano me ya jawo haka? Wala Allah za mu iya hararo cewa hakan yana da alaƙa da irin nau'in kisan gillan da za a yi ga Imam Hussein. To idan har haka ne, sai mu ce maka manzo Allah shi ya fara damuwa da batun kisan gillan da za a yi ga Imam Hussein. Kuma hakan ba laifi ba ne. Don haka batun cewa da kai ba mu zaman makokin Imam Ali ba haka ba ne. Wadda ba su kai Imam Ali ba ma daga sauran a'imma muna zaman makokinsu, ballantana Imam Ali. Sannan abin da ya sa kuma a makokin Imam Husaini abin ya fi na duka sauran shine saboda hatta manzan Allah wurin bayanin yadda aka kashe Imam Husaini ko yadda za a kashe Imam Husaini sai da ya yi kuka. Alhali a na Imam Ali da ya bashi labari bai yi kuka ba. Wannan ya isa dalili na cewa dole mu ma yadda manzan Allah abin ya kaɗa shi hatta kai ga ana mafarkin manzan Allah, kamar yadda ya zo a cikin mai tarikh na tarihul khulafa na Suyuti, yake cewa uwar muminai Ummu Salama ta kwanta bacci sai ta ga manzan Allah fututu. Ta ce manzan Allah, me ya same ka? Ya ce mata shahidtu qatlal Husaini anifan, na halarci kashe Husaini da aka yi ne ɗazu. Da ta bincika ta samu Imam Husaini ya yi shahada. Ta kai ga manzo yana halartan wurin. Wannan yana nuna ma me?
Irin yadda nau'in kisan ya kasance da irin yadda abin ya kaɗa manzo da duk sauran muminai. Wannan shine dalili. Mu je zuwa kilif na gaba.
Na'am.
Fara kuwa wai an kashe musu Husaini. Husaini kuma na kowa ne, amma saboda shege ne zindiki dan Shi'a, kowane lokaci kallo yake gan kaman shi dai ya fi kowa son Husaini. Duk wanda bai son Husaini duka kafiri ne a wurinsu. Na ransa da Allah, ku tambaye su, duk wanda bai son Husaini kafiri ne, kuma duk wanda bai kiran Husaini kallon suke ga mai shi kafiri ne. Amma kuma ba haka nan ba ne. Ba wani akan doron kasa da sunna da darika da amadiya da waye da uban waye, kowa yana son jinin annan Muhammad, kowa yana son Alhassan da Husaini.
To ka ji dai abin da ya faɗa. Ya fara da zaginmu, ɗan Shi'a zindiki kaza kaza. Wannan raddin wannan kalmar zindiki kaza kaza da ya ta faɗin zai zo amma a ƙarshe. Saboda haka yanzu zan fi la'akari ne da maganganun da ya faɗa, ba da tunzura da fushi da wuta da take ci a cikin zuciyarsa wadda ta haifar masa ya dinga zagin mu. Ba a kanta ne yanzu zan fara magana ba. Zan ajiye batun zagin zindiki da sauransu da ya yi, ai a ƙarshe zan yi bayani ko kuma in ba da amsa a kai. Mu ɗauki abin da ya faɗa. Ya ce wai muna kuka an kashe mana Husaini, an kashe musu Husaini, an kashe musu. Kaga kenan ban da shi, shi ba a kashe masa Husaini ba.
Banda
Abun mamaki. Ya ce kuma wai duk duniya, alhali duk duniya kowa na son Imam Husaini.
Wai.
Babu wanda bai son Imam Husaini. Wanda wannan ɗin ƙarya ne, ƙarya ne zalla. Ba yadda za ka yi ka ce duk duniya suna son Imam.
Zalla.
To suwa suka kashe Imam Husaini? Musulmi ba suka kashe Imam Husaini. Musulmi suwa suka kashe Imam Hassan? Musulmi suka kashe Imam Hassan. Waɗannan wanda suka kashe suna son su suma? To Mala Ali, bar maganan waɗanda suka yi kisan. Ko ka san an samu waɗanda daga baya suka zo suka barrara kisan, wato suka kawo dalili da hujja na cewa ai kashe shi ma aka yi da takwabin kakansa. It means manzan Allah shine ya ba da dama a kashe Imam Hussein. Saboda ai manzan Allah ne ya ce idan an yi mubaya'a ma wani shugaba na farko, idan daga baya aka samu wani na biyu ya fito, to a kashe shi. Fadribu unqahu ka'inan man kana, ku sare wuyansa kowaye shi. Saboda haka wai bisa wannan ne shi yasa sai ya zamo Yazidu ya samu dalili na kashe Imam Hussein. Har waɗannan wadda suke kawo wannan dalilin su ma masoyan Imam Hussein ne. In baka san su ba, za mu fara jero ma da sunayensu, ka je ka karanta littafin su. Je ka koma ka karanta littafin Ibn al-Arabi ka gani me yake faɗa, al-Maliki. Ka je ka bincika me yake faɗa. Ishara na cewa an kashe Imam Husaini ne da takwabin kakansa. It means kakansa ne ya yi me ya ce in aka yi ma shugaba na farko mu baya, in wani ya taso na biyu to a sare wuyarsa. Har waɗannan wanda suka faɗi wannan duka suna son Imam Husaini. Son Imam Husaini ne za su kashe shi.
Na.
Haka ne?
Ina akramakallah.
Saboda aka yaya mutum ya samu sifika kawai da microphone ya tsaya a gaban jahilan da ba za su iya ce mishi ba haka ba ne, sai ya dinga faɗan abin da kuma duniya in ta ji, ko duniyan ilimi in ta ji, za ta ce ba haka ba ne, jahilci ne abin da mutum ya faɗa.
Na'am. Kuma akramakallah, na ji kamar matashiyar ku wai yana
Ina soyayya mutumin da Imam Husaini da ya zo yana halmin nasirin yansuruna, akwai mai taimakon da zai taimake mu. Ƙarshe mutane nawa ne suka taimake shi? Mutane 70 suka taimake shi. Duka wannan yana nuna mutane kowa yana son Imam Husaini. Sannan ya ce wai mu a wurinmu wanda bai son Imam Husaini kafiri ne. To, kaji shi a wurinsa wanda bai son Imam Husaini ba zai zama kafiri ba. Wadda manza Allah ya ce Al-Husainu minni wa ana min al-Husain, shi Husainin daga gare ni yake, ni ma daga gare shi nake. To wadda manzo yake daga gare shi, shi yake daga manzo. In baka so shi ba, kai ba kafiri ba ne a wurinsa. Amma Shugaban samarin aljanna, in baka so shi ba, kai ba kafiri ba ne, amma a wurinsa ba. Saboda zai shi a nasa irin tunanin zai yiwu ka ƙi Imam Husaini kuma ka zama mutumin kirki. Mu a wurinmu ba zai yiwu ba ne in dai har za ka ƙi Imam Husaini. Allah ya wajabta a so su, kai sai ka ƙi su. To ta yaya za ka zama cewa ka samu kima da daraja a gun Allah? Ka saba ma Allah, Allah ya ce a so su, a bi su, kai kuma ka ƙi su, ka yaƙe su, ka kashe su. Ma duk da haka sai Allah ya maka a sakamako mai kyau saboda ka ƙi wadda Allah ya ce a so. Haka abin yake?
To akaramakallahu, me yasa suke da irin wannan tunanin?
Malam Aliyu, mu je clip ne. To wallahi Malam Aliyu, wataran sai ka ga ko ƙiyayya ce take jan su ko kuma rashin basira a addini ne yake damun su, wallahi ban iya sani.
Wanta soniya. Sai aka kama Husaini kawai.
Kuma kowannen zai iya yiwuwa a nan wurin ƙiyayya ce, a can wurin kuma rashin basira a addini.
Wanta soniya.
In ba haka ba abin a fili yake. Malam Ali, bai buƙatar bai da gumudi, ba wani abu ne da ya ɓuya a gane shi ko a fahimta ba.
Wanta soniya. Sai aka kama Husaini kawai, sai aka fita iskan Alhassan. Ka tambayi dan Shi'a, ka taba jin shi yana kuwa yana tuna sunan Husain Alhassan? Ka taba jin sun tattaru ana kukan makokin Alhassan?
To kaga wannan ma
Wanta soniya. Sai aka kama Husaini kawai, sai aka fita iskan Alhassan.
Kamar mutane ba su ji ba ko? Ina fatan ko mutane sun kamar sun ji.
Ka tambayi dan Shi'a, ka taba jin shi yana kuwa yana tuna sunan Husain Alhassan? Ka taba jin sun tattaru ana kukan makokin Alhassan? Alhassan an kashe shi ne, poison aka yi mai, ya mutu da ciwon ciki, cikin shi ya murda har ya mutu. Kuma duk duniya tarihi ya tabbatar poison aka poison Alhassan. Me yasa ba yi mai makoki? Me yasa ake yi ma Husaini kare makoki?
To daga wannan maganar nasa za ka gano akwai tufka da warwara. Ɗazu ya ce duk duniya kowa na son Hassan da Husaini. Yanzu kuma ya ce poison aka ba ma Imam Hassan. Waɗanda suka bashin su ma suna son sa?
Na.
Suna son sa suka bashi poison?
Na. Na, ba zai yi ba.
Sannan wai a nan yana tuhumar mu ne da cewa wai ba ma zaman makokin Imam Hassan, na Imam Husaini muke yi.
Masoyi ya ba.
Wadda wannan mun riga mun ba da amsa. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Dukkan wani imami a duniyar Shi'a ana yin zaman makokinsa. Kowane ne. Sai dai kamar yadda na faɗa, dole ya zamo irin nau'in zaman makokin da aka yi ma wani imami wadda ba Imam Husaini ba ta zamo daidai da na Imam Husaini? A'a, saboda irin nau'in kisan da aka musu ma ba ɗaya ba ne. Irin yadda manzon Allah ya yi bayanin abun na kisan Imam Husainin ba ɗaya ba ne da nasu. Saboda haka tunda yanayin nau'in shahadar su ta bambanta, dole yanayin nau'in raɗaɗi da ake ji a lokacin da ake tuna shahadar tasu ta bambanta. Wannan shine abin da hankali yake hukunci a kai.
Na'am.
Sannan a nan akwai maganar da ya yi, ya nuna cewa mun fita, wai ya faɗi wata kalma wai mun fita iskan Hassan. Yana so ya ce kamar wato mun fita sha'anin Imam Hassan.
Na'am.
Ba mu damuwa, ba mu yin makokinsa. It means a wurinsa mun riƙe waye kawai? Imam Husaini. To amma kuma yanzu a abun nan ɗin da zaka danna yanzu zai zama raddi a gare shi, zai nuna ma cewa ai mun riƙe Hassan da Husainin ne kawai, mun bar sauran 'ya'yan Imam Ali. Duk da kuma a nan kuma yana nuna cewa Imam Husaini kawai ma muka riƙe.
Kuma da
Da na clip na gaba zaka ji abin da yake cewa.
sada.
Ga sunan yara da yawa na Sayyidina Aliyu, aka sake su dukansu, aka kama Alhassan da Husaini.
Ai ban ji ba. Ban ji ba. A maimaita.
Na'am.
Ga sunan yara da yawa na Sayyidina Aliyu, aka sake su dukansu, aka kama Alhassan da Husaini.
To kaji, ga sauran yaran Imam Aliyu aka sake su aka kama Alhassan da Husaini. Kaga nan ya nuna mun kama me? Alhassan da Husaini. Alhali kuma last wadda ka sa ɗin nan cewa yayi mun fita iskan Hassan. Husaini ne kawai muke abu.
To wanne ne da gaske daga ciki? Mun riƙe Imam Hassan da Husaini ne kamar yadda ka faɗa, mun bar sauran 'ya'yan Imam Ali? Ko kuma a'a, mun riƙe Imam Husaini ne kawai kamar yadda nan ma ka faɗa? Wato a lokaci guda, a cikin numfashi ɗaya, da yake mutum ba gaskiya yake faɗi ba, sai Allah ya kama shi da me? Yana tufka yana warwara, abinda Turawa ake kira contradicting. Ka warware kanka. Nan ka ce mun riƙe Imam Hassan da Husaini, mun bar sauran 'ya'yan Imam Ali. Nan kuma ka zo ka ce a'a, Imam Husainin ma, Imam Hassan ma mun yi watsi da shi, Imam Husaini muka riƙe. To wanne ne gaskiya? Dole dai akwai gaskiya ko? A gaya mana gaskiya. Wannan yana nuna, ka lura me Allah yake cewa dangane da Alƙur'ani? Yake cewa walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce wannan Alƙur'anin daga wurin wani wadda ba Allah ba ya zo, da za a samu saɓani mai yawa. To amma sakamakon daga wurin Allah yake, sakamakon gaskiya ne, babu saɓani ko da ƙalilan ɗin a ciki, balle ma kasiran. To wannan yana nuna alama ne na cewa in gaskiya ka faɗa sai a ga ba karo, amma in ƙarya ka faɗa sai a ga maganganunka suna karo, ana samun warware juna. Ka yi kiɗanka, ka yi rawanka, ka yi gininka, ka kuma rusa. Shi ne abin da wannan mutumin yake yi, wai da sunan malanta, kuma wai da sunan yana ma challenging ma, wai challenging yake yanzu a hakan yana cewa ne a fito in an isa.
Lallai.
Allah sarki bawa Allah. Ba tare da alfahari ba, amma dai wallahi ka je ka binciki abokin naka wadda ya yi ƙaurin suna wurin taɓa mu. Wallahi al'azim ya zuwa yanzu bai da wannan jur'an. Allah ya ƙwace masa wannan jur'an, to ballantana kai. Shi da ya fi ka ɗan dama dama ma kenan. Ku je zuwa clip na gaba, Malam Ali.
Na'am.
Tambayarsa ta uku, ta huɗu ta ƙarshe, ya ce malam, za a iya bin wanda ke danganta kansa da Shi'a sallah? Wannan tambayar na amsa ta a karatun Al-Lu'lu'u wal Marjan. Ita Shi'a iri-iri ce, hawa-hawa ce. Akwai shi'ar da za ka iya bin mai ita sallah 100% kuma musulmi ne 100%. Amma akwai shi'ar da mai ita ba musulmi ba ne, arne ne, ba za ka bi shi sallah ba. Kamar dukkan sauran ƙungiyoyi ne, akwai wanda za ka iya samun arni a cikin ƙungiyar, ko da ita ƙungiyar ta gari ce, ko ba haka ba? Domin ka'idar shine wa anna minna salihuna wa minna duna zalika wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Na yi ishara zuwa ga me asalin kalmar Shi'a a ilmance. Asalin kalmar Shi'a shine goyon bayan Sayyidina Ali akan wasu sahabbai da ya samu saɓani da su. Goyon bayan Sayyidina Ali akan wasu sahabbai da ya samu saɓani da su, musamman daga kan Uthmanu zuwa baya. Abubakar da Umar da Uthman, Aliyu duk bai samu matsala da su ta saɓanin fito na fito ba. Sai dai Abubakar da Umar wasu suna ganin Ali ya fi cancanta ya zama shugaba ba su ba. Ahlus sunna wal jama'a da dukkan bambance-bambancen su, in ka cire Shi'a daga ciki, su duk sun haɗu akan Abubakar shi ya fi cancanta ya zama mai shugaba bayan Annabi, mai biye masa Umar, mai biye masa Uthman, sannan wa? Ali. Wannan jerawar da dukkan ijtihadin da malamai suka yi da nassosi da suka yi ishara zuwa gare su, duk da wasu ba su fahimce su haka ba ko ba su ma yarda da su ba, amma fa ba rukunin imani ba ne. Ku fahimci wannan. Yanzu da wani zai zo ya ce shi a ganinsa Sayyidina Ali shi ya fi cancanta ya zama shugaba bayan Annabi, amma fa bai zagi Abubakar ba, bai zagi Umar ba, bai zagi Usmanu ba, amma shi a fahimtarsa Abubakar bai kai Ali daraja ba, bai kai Umar ba, bai kai Usmanu ba. Umar, Aliyu kai bai kai Abubakar, bai kai Ali ba, Umar bai kai Ali ba, Usmanu bai kai Ali ba. Wannan baya bai kafirta ba dan ya faɗi wannan, in dai bai zagi wa'ancan ba. Ya yadda su ma sahabbai ne, su ma suna da darajar su, bai zage su ba. Baka da wata hujjar da zaka ce masa me kafiri. Ijtihadi yayi ko da ya saba wa al'ummar musulmi da yawa. An fahimci wannan? To kaga dan mutum yana da wannan, me da laifi dan ka bi shi sallah? Eh, ba fi da matsala aqida fa.
Ko kaɗan bai da matsala aƙida. Domin matsalar cewa Abubakar ya zamo na farko ko na biyu ko na uku ko na huɗu, duk da ta zama matsalar aƙida, amma ba ta kai ta zama kafirci da musulunci ba. Shi yasa da yawan malaman musulunci sun rawaici hadisai daga 'yan shi'a irin wannan shi'ar. Imamul Bukhari yana da su da yawa a cikin littafinsa. In ka je Kitabul Ilmi, hadisin farkocin Sahih Bukhari, akwai Ubaidullah ibn Musa. Ubaidullah ibn Musa dan shi'a ne, amma shi'a irin wannan. Shi yana ganin Aliyu shi ya fi cancanta ya zama shugaba sama da Abubakar da Umar da Uthman, amma baya zagin su. Haka Bukhari ya kawo hadisinsa, har karatu ake a wajen irin waɗannan malaman. Asimul Ahwal, yanzu muka karanta hadisinsa, hadisi na ƙarshe, hadisin Asimul Ahwal daga Abdullahi ibn Sharjasin, Sarjasin ko? To Asimul Ahwal ɗan shi'a ne. Shi'ar fifita Ali akan Abubakar da Umar da Uthman. Shi yasa malamai suka ce duk hadisan da ya kawo ana karɓa, amma ban da ababin siyasa na saɓanin Abubakar da Ali ko Abubakar da ko Umaru da Ali ko Uthmanu da Ali, dan a nan yana goyon baya, yana da ra'ayi.
To ka ji malam, mu da ya ta ce mana zindiƙai zindiƙan nan, to ga hukuncinmu, ana iya bin mu sallah da sauransu da sauransu. Ga dai kaga bayani, ana rawaitan hadisai a wurinmu. Duk da shi wannan a baya a cikin raddojinsa, shi misali shi wannan wadda muke wa raddi ɗin, ya kira mu da zindiƙai. To amma ba wai a nan gizo take saƙa ba. Duk lokacin da mutum ya buɗe bakinsa ya ce 'yan shi'a zindiƙai, ya yi shiru, to fa yana nufin tun daga 'yan shi'an da suke na daga cikin sahabbai zuwa tabi'ai zuwa na yau. Domin a cikin sahabbai akwai 'yan shi'a, a cikin tabi'ai akwai 'yan shi'a. Idan kana so ka ce 'yan shi'a na wani lokaci, to dole ka kawo ƙaidi a magananka, ka ce 'yan shi'an zamanin nan misali. In ka faɗa haka an san da na zamanin nan kake. Amma an ka ce 'yan shi'a zindiƙai, to kana nufin zindiƙai ne tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa yau kenan. Don mu ƙarfafa wannan abin da muka faɗa, danna mana jawabin marigayi Sheikh Awwal Albani, ka ji abin da yake faɗa.
In aka ce wani ɗan shi'a ne, sai a ce wacce shi'ar? Sai a ce wani ɗan shi'ar Aliyu ne. Kamar wa? Kamar Ibnu Abbas. Wani ɗan shi'a ne, shi'ar wa? Sai a ce shi'ar Muawiya. Kamar wa? Kamar Amr ibn al-As. A to yanzu ashe in baka san tarihi ba, kai rugu-rugu da shi'a, ka rusa Aliyu kenan, ka rusa Ibnu Abbas, ka rusa Ammar, ka rusa Abu Zarri, sahabbai da tabi'ai da suka goyi bayan Sayyidina Ali duk ka rushe su. Bayan Allah da ba su goyi bayan Aliyu ba karara, ba su goyi bayan Muawiya ba, amma sun san Aliyu ke da gaskiya, irin su Abdullahi dan Umar, duk ka rushe su. Dan haka mu nan da ka gan mu duk 'yan shi'ar Aliyu ne, ai 'yan tawagashi ne.
Mala Albani ɗan shi'ar Aliyu ne, ɗan tawagarsa. Sannan ya jero maka sahabban da aka san su da shi'anci. Sai ka fito ka ce 'yan shi'a zindiƙai, kaga kenan kana nufin tun daga kan sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa yanzu dukansu zindiƙai ne. Saboda haka yana da kyau mutum ya dinga sanin abin da yake faɗa. Wataran dan kawai wasu sun fusata ka ko kana jin haushin aƙidarsu, ka dinga taka tsantsan wurin suka ko zagi, za ka iya ɓamɓaro abin da yake fitina ne gare ka. Gashi dai yanzu waɗannan malaman na salafiya ne ‘yan uwanka, ba na tsammanin salafiyancinka ya kai nasu, ba na tsammanin mustawan karatunka ya kai nasu. Ga abin da suka faɗa. Na farko ya nuna ma irin waɗannan 'yan shi'an masu fifita ainihin Imam Ali akan Abubakar kuma ba zagin sahabbai suke ba, irin mu kenan.
Na taɓa gaya ma wani malami da ke Kaduna da Allah ya kawo mun koda wuri ɗaya da ya taɓa jin na zagi sahabbai, bai iya ya kawo mun ba. Kenan ba ma yi. Ya ce to in irin wannan ne kawai shi an cin fifita Imam Ali akan khalifofi, ya ce wannan za ka ma bi shi sallah, kuma ana samun su hatta daga cikin waɗanda suka rawaici hadisi. Tabi'ai kenan. To wannan kuma ƙarin bayani kuma dangane da jawabin da kuma marigayi Albani ya yi, shi ya nuna ma tun zamanin manzo, wanda shine haƙiƙa ɗin. Tun daga zamanin manzo ake samun 'yan shi'an Imam Ali, aka same su zuwa tabi'ai, zuwa atba'u tabi'ina, zuwa yau, zuwa gobe, zuwa jibi. Domin shi'a ita ce firƙa ta farko wacce annabi ya yi stamping ya yabe ta ma. Dukkan matsalolin da aka yi samu ɗin nan ba a iya aka danƙwafar da shi a da shi an ci ba, har yau ana yi, har gobe ana yi. Saboda haka ya zuwa yanzu abin da za mu ce shine wannan bawan Allah ya zagi sahabbai, don ya kira sahabbai, ko in ce ya kira wasu sahabbai da zindiƙai, domin ya ce 'yan shi'a, kuma a cikin sahabbai akwai 'yan shi'a, a tabi'ai akwai 'yan shi'a, a atba'u tabi'ina akwai 'yan shi'a. Kenan yanzu ya ce wasu daga sahabbai da wasu daga tabi'ai daga wasu daga cikin atba'u tabi'in zindiƙai ne, domin wasu daga cikin waɗannan ɗin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina ɗin 'yan shi'a ne. To yana da kyau mutane su dinga taka tsantsan, kar kawai don ka riƙe microphone ka yi wani ɗan siririn rawani sai ya zama wannan ya baka dama na dukkan faɗan abin da ka ga dama. Ka faɗi abin da yake tarihi ba daidai ba, ka zo ka faɗi abin da yake misali na hukunci ba daidai ba. To waɗannan abubuwa da suke yi yana tona musu asiri ne, yana nuna ɗayan biyu, ko dai rashin saninsu da abin da ya faru, ko kuma sun sani ƙiyayya da gaba da tsana, wadda kuma wannan ɗin ba zai taɓa zamo musu magani ba.
Haka.
Da a ce wannan ɗin yana hana wani abu, a da ba mu bar wahabiya muka zo muka riƙe imamiya ba. Amma saboda wannan ɗin ba komi ba ne, mutane sun kasu kashi biyu, Mala Aliyu. Kashin farko su ne bayanin da Imam Ali alaihi salam yake cewa annasu, su mutane a ada'u ma jahilu, masu gaba ne da abin da suka jahilta.
Na'am.
To akwai wanda su sun jahilci shi'a ne, akwai kuma wasu a'a wajahadu biha, suna jayayya da abin ne, wastaiqanatha anfusuhum zulman wa jawra, sun sami yaƙinin abin a zuciyarsu, amma saboda zalunci da ƙiyayya da gaba suke gaba da abin. Sai dai har kullum muna cewa alƙaulu la yughayyiru alwaqa. Zance idan ka zo ka ce wane mutumin banza ne, idan a haƙiƙa shi ba mutumin banzan ba ne, wannan zancen da ka yi bai mai da shi mutumin banza.
Sosai.
Saboda alƙaulu la yughayyiru alwaqi. Wannan shine. In ka lura da abubuwan da waɗannan mutane suke yi, abubuwa ne wanda ya shafi shishshigi da faɗan abin da ba su sani ba. Kana ba salafe, je ka yi tallan salafancinka.
Kuma
Muna 'yan imamiyya, mu yi tallan imamiyarmu. Me yasa za ka naɗa kanka a matsayin mai bayani wa mutane yadda imamiyya take? Wa ya sa ka? To a taƙaice wannan shine. Saboda haka Malam Aliyu, ya zuwa yanzu mun ɗauki kusan minti 40 kenan. In akwai masu tambaya za a iya buɗe wayoyi sai a cike sauran 'yan mintuna 20 ɗin da tambayoyi insha Allah.
Na'am. To akramakallahu, kamar yadda kuka ɗauko bayani game da wannan bawan Allah, har kuka ba da misali da shi, babban malami ne na ƙasar Ghana, amma na Wahabiyawa ko Salafawa ko Izalawa. Wanda kuma ƙarshe na ɗauka kaman zantuttukansa za su ɗoru ne akan doron ilimi kamar yadda suke yawan naƙaltowa. Na tsammaci haka zan ji, amma kusan sai na ta jin tuƙa da warwara ɗin daga gare shi, wanda haka ɗin kamar ba fasaha ba.
Wallahi ma'al asafi shadid, Malam Aliyu, ma'al asafi shadid, abun kunya ne haka ɗin, bai kamata ba da gaske. Idan kai malami ne to yana da kyau a ga malanta. Daga cikin ɗabi'an malamai akwai kawaici, amma sai aka ga ba wannan kawaicin, sai dai sharri da ƙazafi da ƙage da faɗan abun da ba haka ba. Mu ne ya kamata mu fito mu yi tallan aƙidar mu, ce ga yadda muka ɗauki abun, ga yadda muke fahimtar abun. Ba kai ne zaka fito ka ce ga yadda mu 'yan Shi'a muka ɗauki abun ba. Ba a yin haka. Bismillah.
Na'am, sannan kuma abin da ya shafi bayan kuma kawo zindiƙai ɗin da ya faɗa, wai akramakallahu ba sa fahimtar cewa idan za su magana su sama bakin su kwaɗo ba ko linzami ake cewa wurin magana? Ban sani ba ya ake
Wato kamar kaga ai mu zai yi wuya kaga muna wannan.
Yawwa, insha Allah.
Ban ce ba ma yi ba, amma zai yi wuya kaga muna yi. Saboda me yasa? Karantarwar a'imma alaihimus salam, wadda shine haƙiƙanin karantarwar musulunci, ya hana mu wannan. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa qulu linnasi husna, ku faɗa wa mutane magana mai kyau. Mutane, wannan mutumin ɗan addinin ka ne ko ba ɗan addinin ka ba, ka gaya masa magana mai kyau. Ɗan aƙidar ka ne ko ba ɗan aƙidar ka ba, ka gaya mai magana. In dai sunan shi annas, mutane. Wa qulu linnasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Imamu Sadiq ya ce ku gaya wa mutane mafi kyan abin da kuke so a gaya muku. Ba ni so a zage ni, ba ni so. To in gaya wa mutane maganan da ni ma ba zagi. Ba ni so a mun ƙage, ba ni so. To in gaya wa mutane abin da shi ma ba ƙage ba. To wannan mu karantarwar mu ne cewa mu an hana mu wannan. Shi yasa Imam Ali alaihi salam, lokacin da ya ga wasu daga cikin sahabbansa suna magana akan mutanen Muawiya magana mai muni, sai ya ce me? Inni akrahu lakum an takunu sabbabin. Farko ya ce la takunu sabbabin. Inni akrahu lakum an takunu sabbabin. Kada ku zamo masu zagi, ina kyamar ku zamo masu zagi. To an hana mu zagi mu. Shi yasa kaga inda na ga dama duk wanda ya ce mana zindiƙai, sai in ce kai ma zindiƙi, ba shi kenan ba. Amma ban yi ba. A ƙarshe har aka ƙare dai ina nuna masa illan faɗan zindiƙi ga 'yan Shi'a. Ba wai don ina tsoro ya gaya mun ko kuma a'a. A ina gaya masa ya sani, in ya ce 'yan Shi'a yayi itlaki ba tare da ƙaidi ba, wannan yana nufin fa daga farko har ƙarshen 'yan Shi'a kenan. In kuma daga farko ne, to tun zamanin Shi'an zamanin manzo har zuwa yanzu. Amma in yana so ya ce ba haka ba ne, to sai yayi ƙaidi. Sai ya ce a ina nufin 'yan Shi'an wannan zamanin, ko ina nufin 'yan Shi'an gari kaza ko wuri kaza. Malam Aliyu, mu je in akwai masu tambayoyi.
Na'am, insha Allah masu
In kuma babu, kai kana da tambayoyi.
Eh, in ba da yake da yanzu na saka number ɗin, ga number nan, ko a WhatsApp ko a kira direct, duk bai da matsala insha Allah. A to akramakallahu, kaman kuma abin da ya shafi maganganunsa dai, cikin maganganunsa.
To bismillah.
Ina jin kaman yadda ka faɗa ne ƙarshe ƙarshen nan na cewa ko ƙila bai kai Karatunsa bai da ƙwari haka sosai. Kaman irin yadda shi malam, afuwan na to kamar yanayinsa dai ya yi magana da gaba ɗaya tun farko har ƙarshe kaman da fushi ko wani ya hasala shi ko makamancinsa. Ni kamar haka na fahimta. Kamar wani
Ai in ka lura da maganganun nasa, duk da dai za mu masa uzurin ba Bahaushe ba ne, amma kalmomi ne wadda yake in aka yanka ma kare ba zai ci ba.
Okay.
Malam Aliyu, duk da ni kaina nan ina fama da matsalar Hausa, saboda ni mutumin Bauchi ne, mutanen Bauchi ba su da Hausa. Ba san mu da Hausa ba. Akwai abokina da ya ce min yakan mutumin Kano ne, ya ce yakan saurare ni da haƙuri saboda ya san nakan kakkarya. To amma a duk da haka ba na yin irin yadda shi yake yi. Misali, zaka ji ya zo yana magana yana ubansa wane, ka gane, yana maganan Imam Hassan fa, yana ubansa Aliyu, wal iyazu billah, irin kalmomi na rashin mutuntawa da rashin darajawa. Zindiƙai, a'a kaza kaza, yan iska, har da yan iska fa.
Sosai sosai.
Eh, kuna tribalism kamar yadda yau muka ɗan abun nan. Haka wasu maganganu wanda yake za a ga ba tarbiyya a ciki, babu dattako a ciki. Wato yayi kama da a ce wanda yake wannan maganar shi ba malami ba ne, wani mutumi ne da aka haɗu da shi a tasha. Shi ya fi dacewa da waƴannan maganganu.
Haka.
Amma sai ya zama wai manya-manyan malamai ne akan mimbarin Manzon Allah suka yi watsi da abin da Manzon Allah ya gina mutane a kai na wa qulu nasi husna, suka dinga gaya wa mutane baƙaƙen magana.
Kuma akramakallahu, kaman a challenge ɗin da ka jefa masa, kamar yadda ya jefo challenge na cewa hadda kuma rantsuwa cikin challenge ɗinsa na cewa kaman ba wanda, kaman ban san me yake so ya nuna ba nan a duniya irin yanayinsa, kaman yana ƙalubalantar.
Eh, kamar yana nuna ba a isa a tinkare shi ba. Ni kuma abin da nake so in ce masa shine, ai mu muna ma nema ne ma. Mu yanzu hatta waɗanda a baya ma suka yarda muka tattauna da sun daga baya suka janye da kansu, muna ma bibiyan su ma dama, don Allah ku zo ku taimaka, ku zo a ci gaba da tattaunawa nan. To ballantana shi da ya wurgo challenge, ai mu sai muka ga alhamdulillah kayan mu ya tsinke a gindin kaba. So yana da kyau ya zamo cewa ya san an amsa masa, an amsa masa, an amsa masa. Sannan ga yadda abin yake. Yadda abin yake shine, ko ya zo nan shafin naku Shi'anci Zalla. In yana tsoro ko yana ga ba za a iya mai adalci ba, to akwai shafin da ba nasu ba ba namu ba, na ɗan ɗarika ne, sai ya je sai a tattauna akan duk abin da yake ganin yana so a tattauna a kai, sai ya zo a tattauna.
Haka.
Ba mu da wata matsala a kai.
Na'am. Saboda akramakallah, kaman abubuwan da ka faɗa baki ɗaya wanda kaman yana da kyau a tuntuɓe shi ɗin, in ma sautin ku bai kai masa ba, a tuntuɓe shi a ji wannan ƙalubalen da ya jefo.
Eh.
To ana nema dama, abunda ake nema ne kuma ya jefo shi daidai lokacinsa. A yaushe ya shirya misali, yaushe ya kamata shirinsa, bayan sallah ne ko cikin Ramadana ɗin ne da yayo challenging ɗin da yayi challenge ya
Ba mu da wani matsala mu, idan wannan bawan Allah ya shirya bayan mun kammala wannan program ɗin naka.
Na'am.
In ya shirya, to kawai sai dai a sanar da ni, sai in je in sha ruwa in dawo kuma. Mu ba mu da wani lokaci namu.
Na'am.
Kamar yadda na sha faɗa ne, ba mu da wani lokaci namu. A baya mun kasance mukan yi ko tattaunawa ko raddi ko wani abin da ya kama da wannan, wanda mukan kai ƙarfe kusan 2 na dare. So idan ma ko da yaushe ce yake so a tattauna, in har yana so, mu ma muna so, mu mun fi shi so a tattauna ɗin.
Na'am.
Sai a zo a sa maudu'i, ya sa maudu'i.
San
Ni a ɗabi'ata dama wanda yake so mu tattauna da shi, to da dama ma shi ke zaɓo maudu'in.
Yake zaɓowa lallai.
Ya zaɓo.
Na'am.
Eh, na fi son ma shi ya zaɓo maudu'i.
Kowane maudu'i yake so mu tattauna ya zaɓo, sai kawai a sa a shirya sai a zo a yi insha Allah.
Na'am. Ba iya wannan da ya yi magana a kansa ba kenan.
Ba wannan ba, ba wannan ba. Duk abin da yake jin zai iya magana a kai shi. Da Allah ya zo.
To ƴan uwa dai masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron mu Sheikh Tahir yana jefa ma shi Malam Famfa, yake Famfa ko Idris.
Eh, Papuna Idris.
Kamar Ok, Papuna Idris.
Irin suna ne na 'yan Ghana nake.
Malam
Eh.
Malam Papuna Idris, na cewa Malam Tahir yana jefa masa ƙalubale kamar yadda ya jefo na cewa don haka ku taimaka ku yi sharing program ɗin nan don ya isa kunnuwan mabiyansa ko shi karan kansa, saboda a samu natijar zama ɗin, saboda ya riga ya jefo wannan ƙalubale ɗin wanda kuma yana buƙatar har yana ma amsa kuma ba ma mai iya tunkararsa.
Sosai. An amsa.
To Malam Tahir daga Bauchin Najeriya ya amsa masa wannan ƙalubale ɗin. A koyaushe yake buƙata, in yanzu kawai yake buƙata malam zai je ya sha ruwa ya dawo a ci gaba. In kuma zai sa ayyana wata rana, kuma ba iya wannan ƙalubalen da ya jefo ba, in ma yana da wani malam shirye yake da shi.
Haka ne.
In dai akan wannan makarantar Ta makarantar Ahlul Baitin Nubuwa ne, to malam yana shirye da shi.
Haka ne.
Ya ma malam ya ƙara jefa wani challenge, ya ce waɗanda ma aka yi zama da su can baya, to ana ma buƙatar su ma kamar yadda su ƙara dawowa
Haka. A sosai sosai.
don a amfanar da al'umma Saboda kamar yadda wannan bawan Allah ya yi, Malam Fafuna ɗin, kusan ƙila speaker ce ta ja shi ya ta faɗan abin da ya faɗa, kuma yana tuƙa yana warwara.
Sosai sosai.
Ala ayyi halin, amma dai in ya zo aka zauna ƙila zai tabbatar ma malam ba tuƙa da warwara ce yake ba, yana ƙalubalanta ne. Don haka Mutanen Ghana da mutanen Najeriya abokanansa, ɗalibai da kuma malamai abokanansa da kuma mabiyansa, Malam Tahir daga Najeriya yana jefa masa yana ƙalubalantarsa kowane lokaci yake buƙata.
Haka ne sosai sosai.
Ga lambar waya nan da zai iya da za a iya tuntuɓa don a haɗa wannan ƙalubalen in wannan shafin ake so, in ana ganin kaman ba za a iya yin adalci wa shi ba, to akwai wani shafi na Rasulul Amin na mutumin Ghana ma ne ina sa ran shi ma kuma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kaga bai da alaƙa ma ko kusa da duk abin da za a tattauna.
Sosai.
To sai ya zamanto an maida shi zaman can.
Haka ne.
In kuma ma ƙarshe kamar yadda na ga 'yan Ghana na yi zai yi na cewa shi Malam Tahir ya je ya same shi Ghana ko ya zo ya sami Malam Tahir a Najeriya, duka ana buƙata. Kamar yadda na ga yawanci
Wannan in ya fi so a zauna gaba da gaba, wannan sai mu hayya'a mu shirya mu je mu ga yadda za mu zauna ɗin. In shi ne zai zo, falillahi alhamd. In mu ne za mu je nan ma, falillahi alhamd. In kuma a'a zai iya ya shirya yana zamansa a Ghanansa, ni ina nan Najeriya a Bauchi, amma sai mu haɗu duniya kuma tana kallon mu, yana da zaɓi. Wannan shi ne.
Lallai ana ƴan uwa muminai masu kallon mu da sauraron mu, a taimaka a yi sharing don wannan saƙon ya isa a kunnen shi wannan babban malamin addinin musulunci a ƙasar Ghana, wanda yake mabiyi ne na salafanci ko wahabiyya ko izala ko abin da ya kama da wannan, wanda yana iƙirarin abin da ya yi iƙirari a kai na cewa an fifita wani sashi daga zuwa wani sashi na wannan makaranta ta Ahlul Baitin Nubuwa, hususan abin da ya shafi al-Imam Hussein, wanda ma duniyar musulunci bata san waye Imam Hussein ba zuwa yau.
Haka ne.
Musulman da suke iƙirarin musulunci ba su san menene da'awan manzon Allah akan Imam Hussein ba, wanda kuma alal haƙiƙa bai kamata baka san menene manzon Allah ya faɗa kan wannan jikan nasa ba, ka zo ka hauro ka ta surutu.
Sosai.
Wannan shine ake nuna mutum ke nuna rashin saninsa da kuma rashin gogewarsa cikin isar da saƙo na da ya ɗora ma kansa ko Allah ya ɗora masa na isar da saƙo na musulunci. Don haka akramakallahu ba tare ga lokaci.
Misali in abin mu ɗan yi magana ne, In abin mu ɗan yi magana ne na minti 2 akan Imam Husaini.
Na'am.
Wato ya ishi Imam Husaini da Imam Hassan daraja cewa su ɗin su ne shugabannin samarin 'yan aljanna. Sannan su ne raihana ta Rasulullah, ƙamshin manzan Allah.
Sallallahu ta'ala.
Sannan ƙari akan wannan, da Imam Hassan da Imam Husaini, manzan Allah yana ce, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Ya Allah, ni ɗin nan ina son su, Allah kai ma ka so su.
Allahu akbar.
Su ne fa masu wannan matsayin wadda yanzu wani yake cewa wai me yasa aka ƙyale sauran 'ya'yan Imam Ali aka fifita su? Kai ka ce sauran 'ya'yan Imam Ali sun kai su daraja? Ai Imam Ali ne kawai ya fi su daraja, kamar yadda manzo Allah yake ce Al-Hasan wal Husaini sayyida shabab ahlul janna wa abuhuma khairun minhuma. Da Hassan da Husaini shugabannin samarin aljanna ne, amma duk da wannan matsayi da suke da shi, babansu ya fi su, amma ba sauran ƴan uwansu ba, sauran ƴan uwansu ba su kai su ba. Shi yasa dole ɗaukakar su da darajar su tana hukunta ambaton su sama da kowa wanda yake daga cikin ƴaƴan Imam Ali ɗin. Ma kawai kai ka fito kana maganganu baka san dalili, irin ishkal ɗin da kake jin kana tayarwa, wallahi za a iya tayar maka da ɗarurrukan su kuma baka da amsa.
Sosai sosai.
Yanzu in abin mu tambaye shi ne, sai mu ce mishi, shin a wurinsu da ambaton Khalifa Abubakar da Umar da ambaton Bilalu daidai ne?
Na'am.
Ba daidai ba ne. Me yasa ba daidai ba ne a wurinku? Saboda kuna ganin Khalifa Abubakar da Umar ai sun fi Bilal daraja. Haka kuke gani sun fi shi daraja. To tunda sun fi shi daraja, dole darajar su ya haifar da yawan ambaton su sama da shi. To idan wannan shine hujjan ku, kuma wannan shine hujjar mu. Sannan na faɗa a cikin raddin da na masa cewa me su suke abin da yake zargin mun da shi. Ai Khalifa Abubakar ba 'ya'ya biyu kawai ya haifa ba ko? Amma me yasa kawai da uwar muminai Aisha sai kaninta Abdurrahman su kawai ake jin maganarsu, ake jin ɗuriyarsu? Me yasa ba a jin ɗuriyar Muhammad bin Abubakar? Saboda shi ɗan Shi'a ne, a gidan Imam Ali ya tashi. Shi yasa aka kashe shi, aka masa kisan gilla, aka ɗauke shi aka fafe cikin jaki, aka sa shi a ciki aka ƙona. Laifinsa shine yana tare da Imam Ali. Duk da gashi ɗan Khalifa Abubakar ne fa, ba a jinsa. To ku kuke yin wannan abun ai, amma kuna zargin wasu da yin haka? Ramatni bida'i hawan sallat shine kawai. So Malam Aliyu, idan masu tambaya sun rubuto ne ko kuma har yanzu dai ba su yi abun nan ba, to ina ganin ba mu da sama da minti 1, sai mu yi talhisin abin da muka yi, sai mu yi addu'a insha Allah.
Na'am. Kamar Insha Allah, akramakallahu, kamar yadda kullum in mun zo rufewa mukan so irin wannan martani ko raddi ko makamancinsa, ku rufe da ƙila wani jan hankali ga wanda kuke aka ma saƙo ɗin ko su al'umma ɗin don su gane, hususan dai shi da wannan katobara, wane irin saƙo kuke da shi game da shi a taƙaice misali?
To wallahi saƙon da muke ɗauke da shi dangane da irin wannan bawan Allah da shi kansa bawan Allah da kuma ire-irensa shine muna sanar da su cewa da a ce shi an ci abu ne wadda da sharri ko da ƙage zai sa ya zamo shi'ancin ya rushe, da yanzu an jima da batun shi'anci, da yanzu babu. Tunda a tarihi ya naƙalto cewa na farko dai tukunna su kansu a imma ɗin alaihimus salam babu ɗaya wadda ba kashe shi aka yi ba. Haka aka dinga bin mabiyansu ana kashewa. Akwai wadda an datse masa harshe saboda kawai yana faɗan falalar Ahlul Baiti alaihimus salam. Akwai wadda wani shugaba ya ɗaure shi a sasari ya masa kisan gilla, shi kuma wannan sahabi na imami ya ce ya roƙi cewa idan ya yi wafati a bar shi a cikin jina-jina da wannan sasarin, a bar shi a haka, a haka yake so a je a binne shi saboda ranar kiyama ya tsaya a gaban Allah ya nemi haƙƙinsa. Amma duk da haka bai sa shi an ci ta gushe ba ko ta zamo ba ta nan ba. Ina so in ce masa a matakin farko ya ji tsoron Allah, ya san cewa duk abin da ya faɗa a kanmu, in ya faɗi gaskiya ya kuɓuta, in ya faɗi ƙarya to muna da haƙƙi a gunsa. Sannan ranar kiyama sai ya yi bayani. In ka je ka sa a baya da ɗan rawani, wannan baya baka daman ka faɗi duk abin da kake ganin kana so ka faɗa ba tare da la'akari da me kake faɗa ɗin ba. Allah yana cewa kada ka faɗi abin da baka sani ba, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Yanzu abin da ake yi kenan, ma laysa lahu bihi ilm ne yake magana akai.
Haka.
Saboda daga cikin abin da zai tabbatar da bai san abin da yake faɗan ba shine ya zarge mu da cewa wai ba ma zaman makokin Imam Ali, ba ma zaman makokin Imam Hassan. Wannan ɗin a bayyane yake cewa me muna zaman makokin su. Sannan ya faɗi cewa mun ƙyale Imam Hassan. Na ba mu ƙyale Imam Hassan ba. Ishkalin da ma kuke kawowa shine me yasa imamanci bai tafi a zuriyan Imam Hassan ba. Wannan kuma shi daban ne. Ba wani mulazama na sai imamanci ya tafi akan zuriyar wa Imam Hassan, tunda ai hatta ku a wurinku ba ku lizimta kalifancin manzan Allah ya tafi a zuriyar Abubakar ba. Shi yasa duk cikin kalifofin babu ɗaya daga cikin 'ya'yan Abubakar, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan wa Umar, babu ɗaya daga cikin 'ya'yan Uthman, amma akwai daga cikin ɗan wa Muawiya, 'ya'yan Muawiya. To a nan sai mu ce muku me yasa kuka ba 'ya'yan Muawiya kuka hana 'ya'yan su Abubakar? Muna da hakki mu ma mu faɗi wannan. To ai ma faɗan hakan yana nuna ma mutum bai san shi an ci ba ne, domin mu a wurin mu imamanci ja'alun ne ilahiyun, wallahu ya'lamu ko kuma Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ne ke sanya imamanci ba mutane ba. So masu cewa 'yan shi'a me yasa ba ku zaɓi gidan Hassan ba? Ce oh, ka ɗauka zaɓe muke yi kenan. Inda da gaske zaɓe muke yi sai ga ba mu zaɓan ba, sai ka ce me yasa ba mu zaɓa ba? Allah ke zaɓa. In zai yiwu ka iya tambayan Allah me yasa ya haka to. So wannan shine ina jan hankalinsa da ya ji tsoron Allah a mataki na farko, a mataki na biyu ya sani in ma ba zai ji tsoron Allah ba zai ci gaba, to ya ci gaban. Amma ya sani duk lokacin da muka ci karo da bayanin da ya yi wanda ba daidai ba, za mu fito mu gaya wa mutane hakikanin yadda al'amari yake, za mu faɗa wa mutane daidai insha Allah. Wannan shine saƙon da nake turawa gare shi da shi da ire-irensa.
To insha Allahu a nan zan ce za mu datse, sai kuma gobe za mu fara karatu abin da ya shafi watan Ramadan da kuma abubuwan da suke na hukunce-hukunce a wannan mazhabin na Ahlul Baitin Nubuwa. Waɗanda suke da tambayoyi akan abin da ya shafi azumin watan Ramadan za su iya Kai tsaye za su iya turo ta number da aka saka, kuma za su iya ma kira kai tsaye don su tambayi malam ɗin. Sannan kuma insha Allahu gobe in Allah ya kaimu, shi za a fara abin da ya shafi, ina jin sahur ne za a fara ko lokacin sahur.
Eh, za mu yi magana kan sahur insha Allah. Eh, sannan kuma time ɗin kamar ka ba da shawaran ya zamo ƙarfe 9 ko 9:30. Haka kace.
Na'am, ko 9. Na'am, insha Allah. Insha Allah sai ku tare mu a daidai wannan lokaci saboda za a fara insha Allah, amma shi za a rinƙa ɗaga ranaku na yinsa, kamar in an yi yau, in an yi gobe sai kuma a tare mu, wanda haka za mu yi shi insha Allahu har na Ramadan.
To insha Allah, Allah ya
Wanda duk yake da tambayoyi kan abin da ya shafi wannan wata da kuma shi azumin, insha Allahu sai ya gabatar. Insha Allah, akramakallah, sai ku cika mana da addu'a.
Allah Ubangiji, muna roƙonka albarkacin manzo da Ahlul Baiti alaihimus salam.
Assalamu
Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka karɓi neman gafaranmu, Allah ka karɓi ayyukanmu na alkhairi. Dukkan ayyukan da ba na alkhairi ba wadda muka yi a wannan wata, Allah ka yafe. Dukkan abin da muka yi na gazawa a wannan wata, Allah Ubangiji ka yafe. Allah ka sa mu daga cikin waɗanda za a yafe musu a ‘yanta su daga wuta. Allah kada ka sa mu daga cikin waɗanda za a ƙona su, waɗanda za su kasance shaƙiyai marasa ainihin alkhairi ko albarka na duniya da lahira. Allah Ubangiji ka haɗa kan musulmai duk yadda suke. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskanta kafirci da kafirai, ka kawo haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗayansu. Haƙƙi Muhammadin wa alihi tahirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya rabbil alamin. Insha Allah. Allah ya karɓa.